Shagalin bikin auren Lukman na shirin Labarina, lallai an sha shagali. Shi ma dai Lukman na shirin Labarina ya ce ba za a bar shi a baya ba, inda ya shigo cikin sahun jaruman Kannywood da suka yi aure a cikin wannan shekarar. Jaruman Kannywood dai da dama sun yi aure a cikin wannan shekarar, kamar misali Bashir Mai Shadda da Hassana Muhammad. Haka zalika Hafsat Idris ita ma ta yi aure a wannan shekarar. Sai Aisha Ali Tsamiya, wanda ita ma ta yi aure ne a wannan shekarar. Ita kwa Halima Atete ba a fi sati 3 ba da yin auren nata ba ma, wanda ita ma jaruman Kannywood sun ƙura a daka sun ci ado a bikin Halima Atete. To shi ma dai Lukman ɗin sai ya shigo cikin sahun waɗannan jaruman Kannywood da suka yi aure a cikin wannan shekarar, inda ya ɗauki wata tsaleliyar budurwarsa a matsayin mata. An yi wannan ɗaurin aure ne a ranar 24 ga watan Disamba shekara ta 2022. Matar tasa dai mai suna Amina an ɗaura aurenta ne a garin Yobe, a wata unguwa da ake cewa Gidan Madakin Figa, Potiskum, Yobe State. A katin gayyatar Lukman ɗin ya bayyana cewa ina gayyatar 'yan uwa da abokanai ɗaurin aurena, Yusuf da kuma Amina. Duk wanda Allah ya sa bai samu halartar isowa ba, muna buƙatar addu'arsa a wannan aure. To a ranar shagalin biki dai, jaruman Kannywood da dama sun halarta a bikin shi Yusuf ɗin, wanda kuka fi sani da Lukman na shirin Labarina. Ado Gwanja ya halatta a wannan biki, wanda ya tsantsare jaruman Kannywood ɗin da sauran mutanen da suka halatta a wannan biki da waƙoƙinsa na wannan shekarar. Haka zalika mawaƙin da yake sharafi shi ma a wannan shekarar, wato Kawu Ɗan Sarki, shi ma ya halatta a wannan biki, sannan ya tsantsare jaruman Kannywood da kuma 'yan kallo da waƙoƙinsa na wannan shekarar masu matuƙar daɗi. Mawaƙi Fresh Emir Amir shi ma an gan shi ya bayyana a wannan biki. Momee Gombe ta bayyana a wannan biki da wata shiga mai matuƙar ɗaukar hankali. Hadiza Aliyu Gabon ita kuwa za a iya cewa ita ce amara ƙirjin biki a wannan biki na Yusuf, wanda kuka fi sani da Lukman a shirin Labarina, inda ta yi wata shiga mai ɗaukar hankali haɗe da yin liƙi masu matuƙar nauyi. Jaruma Maryam Yaya ita ma ta bayyana a cikin wannan waje haɗe da taya shi Lukman ɗin murnar bikinsa. Shi ma dai Presdo mai gayya mai aiki ya bayyana a wajen wannan biki domin taya ɗan uwan nasu kuma abokin shi murnar wannan biki nasa. An hangi Sadiya Kabala da mahaifiyar Sumayya a cikin shirin Labarina, su ma sun halatta a cikin wannan biki domin taya Lukman da kuma amaryar tasa Amina shagalin wannan biki, inda mahaifiyar Sumayya ta shiga ta manyan mutane dattijawa haɗe da lulluɓi a jikinta. Sadiya Gyale ita ma ta bayyana a wajen wannan biki, duk da dai ita ma ta jima da yin aure, wanda har yanzu tana zaune lafiya ƙalau a gidan mijinta. Ta zo ne domin taya Lukman shagalin bikin nasa da sabuwar amaryarsa mai suna Amina. Haka dai jaruman Kannywood suka ta bayyana a wajen shagalin bikin shi Lukman ɗin da amaryar tasa mai suna Amina. Tabbas jaruman Kannywood da dama sun nuna wa shi Lukman ɗin kara, domin kuwa duk wani jarumi da ake sharafi da shi musamman a cikin shirin Labarina ya bayyana a wannan biki na Lukman. Jaruman Kannywood ɗin dai mata tabbas sun fi ɗaukar ido a wannan shagalin biki na Lukman. Ganin yadda suka ci ado a wannan biki na Lukman haɗe da nuna farin cikinsu na taya shi murnar bikin nasa. To ana tsaka da bikin shi Lukman ɗin ne sai kuma wannan shahararren mawaƙin na siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara, ya bayyana a wajen bikin, inda ya karɓi na'urar sauti, sannan ya ce ya ba wa amaryar shi Lukman ɗin wata kyauta ta musamman wanda bai yadda a buɗe ta a wajen bikin ba, sai dai idan sun je gida an kai amarya sai ya bata hannu da hannu. Ango Lukman dai ya yi godiya matuƙa da wannan kyauta da Dauda Kahutu Rarara ya yi masa. To muna fatan Allah ya bada zaman lafiya a wannan aure na Lukman da kuma sabuwar amaryarsa Amina. Yanzu nan an sauke odar abaya daga Dubai. Ga mai buƙatar siye ko sari, za ka iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Ga mai buƙatar haɗa lefe kuwa, shi ma za ka iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Farashinmu guda ɗaya ne farashin sari. Idan kai siyayyarka, za a turo maka siyayyarka a duk inda kake. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.